نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Buda Tsaki da ke nan unguwar Hausari a kan titin Ahmadu Bello a birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi a wannan rana ta Asabar. Yau muna 18 ga watan Jumada Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 11 shekara ta 2025. Har yanzu muna cikin Kitabud Diyat, wato littafin da yake magana akan diya idan an yi kisa ko an salautar da wata gaba ko abin da ya kama da wannan, wani irin tanadi musulunci ya yi. A yau za mu tashi akan babi na 17, babu ma ja a fi diyatul kuffar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في دية الكفار. حدثنا عيسى بن أحمد قال حدثنا ابن وهب عن أسامة بن زيد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقتل مسلم بكافر. وبهذا الإسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دية عقل الكافر نصف دية عقل المؤمن. قال أبو عيسى: حديث عبد الله بن عمرو في هذا الباب حديث حسن. واختلف أهل العلم في دية اليهودي والنصراني، فذهب بعض أهل العلم في دية اليهودي والنصراني إلى ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال عمر بن عبد العزيز: دية اليهودي والنصراني نصف دية المسلم. وبهذا يقول أحمد بن حنبل. وروي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: دية اليهودي والنصراني 4000 درهم، ودية المجيسي 800 درهم. وبهذا يقول مالك بن أنس والشافعي وإسحاق. وقال بعض أهل العلم: دية اليهودي والنصراني مثل دية المسلم، وهو قول سفيان الثوري وأهل الكوفة.
Babu ma ja a fi diyatul kuffar, babin da zai bayani akan hukuncin diya wanda ba musulmi ba. Idan aka kashe wanda ba musulmi ba, musulmi ya kashe shi, kisa na ganganci ko kisa na kuskure, za a biya diya ko ba za a biya ba? Idan za a biya, nawa za a biya? To shine abin da babi zai magana a kansa. قال أبو عيسى: حدثنا عيسى بن أحمد قال حدثنا ابن وهب عن أسامة بن زيد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Amr bin Shu'aib ya ce manzon Allah ya ce la yuqtalu muslimun bi kafirin, ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri. Wa bi hadha al-isnad an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ma mutum zai ce an samu wani hadisi da wannan isnadin da aka kawo daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce diyatu aqlil kafir, diyar ran kafiri nisfu diyatu aqli mu'min, shine wato rabin diyar ran musulmi. Can an ce ba za a kashe musulmi idan ya kashe kafiri ba, to shi kenan ran shi ya tafi a banza. Eh, to shi yasa sai aka kawo cewa za a biya diya. Ya za a biya diyar? Za a bayar da rabin diyar musulmi. Ko musulmi aka kashe dama ana yin kisasi ko a ba da mai diya. To wanda ba musulmin nan ba wani ake magana? Wanda ba musulmi ba sun kasu gida uku. Akwai ahlul kitab, Yahudawa da Kiristoci. Ba musulmi ba ne ba, sunansu na yanka shine kafurai. Sun shiga cikin ya ƙule ayyuhal kafiruna. Na biyu akwai kufaru ahlul zimma, kafurai waɗanda wato musulmi sun yi alkawali da su, ana zaman lafiya, suna cikin gwamnatin musulmi, suna rayuwa ƙasar musulmi, an yarjejeniya da su. To suna ana ce musu ahlul zimma ko almu'ahaduna. Akwai kafurai kufaru ahlul harb, wanda su kawai yaƙi da tsakaninsu da musulmi, ba alƙawali ba komai, kamar Amerika da Isra'ila. Su wannan kufar ne ahlul harb, su duk inda suka ga musulmi fatansu su ga cewa sun kashe shi, sun ga bayansa bai zauna lafiya ba. Daga duk lokacin da mutum ya samu dama ya ga Amerika ko Isra'ila, to ya yi jihadi. Ba ana nufin yanzu wai in ka ga ba Amerika ya shigo Najeriya kana da yan wukanka ba kai kuje kusa da shi ka fasa mai ciki ba, ba haka ake nufi ba. Ina fatan an gane. To wannan su ne nau'ukan kafurai. To shi yasa za mu ga a shari'a ba bayanin za mu ga wannan abubuwan sun fito guda biyu. Qala Abu Isa hadisu Abdullah bin Amr fi hadha al-bab hadisun hasanun. Hadisin Amr a wannan babi hadisi ne mai kyau. Sheikh Albani ya inganta shi. Wa ikhtalafa ahlul ilmi fi diyati al-yahudi wan nasrani. Malamai sun yi saɓani cewa idan musulmi ya kashe ba Yahudi ko ya kashe Kirista akan kuskure, me za a bayar na diya? Wa dhahaba ba'du ahli ilmi fi diyati al-yahudi wan nasrani ila ma ruwaya an annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai sun tafi akan cewa abinda za a yi shine abinda ya zo cikin hadisi. Me zo cikin hadisi shine abinda malam zai kawo nan gaba, cewa za a ba da rabin diyar musulmi. A lokacin da ake bayar da diya da raƙumma, idan an kashe musulmi raƙumi nawa ake badawa? Raƙumi 100. To shi wanda ba musulmi sai a ba da nawa? 50. Idan diyan musulmi yanzu miliyan 120 ne, shi sai a ba da nawa? Miliyan 60. Wa qala Umar bin Abdul Aziz diyatul al-yahudi wan nasrani nisfu diyatul muslim. Umar bin Abdul Aziz ya ce diyar bayahudi da Kirista rabin diyar musulmi ne. Wa bi hadha yaqulu Ahmad bin Hanbal, wani ce fitawa ta Imam Ahmad bin Hanbal. Wa ruwaya an Umar bin Khattab radiyallahu anhu annahu qala, an rawaito daga Umar dan Khattabi Allah ya kara masa yarda ya ce diyatul Yahudi wan nasrani 4000 dirham, Idan mutum ya kashe musulmi ya kashe ba Yahudi ko Kirista da kuskure, to zai bayar da dirhami 4,000. Wadiyatul almajusi 800 dirhamin. Idan kuma mutum ya kashe fegan wanda baya da addini, ba ma guje, to sai ba dirhami 800. 20 cikin 100 na abin za ba da na me? Na ba Yahude ko Kirista. Mana wannan yake nuna ma cewa musulunci yana mutunta addini. Shi ya sanya mu abin da musulunci ya karantar da mu shine kafurai iri biyu ne, ba a wurin bayar da diya ba, a wurin simfinsu. Akwai kafurai waɗanda suna da littafi daga sama, suna da manzon da suka yi imani da shi, suna da tsarin da suke yin addini. Su ne ake ce ma ahalul kitabi, su ne Yahudawa da Kiristoci. Sannan akwai kafurai waɗanda ba su da addini, su ne duk wani kafuri wanda baya da mi littafi daga sama, bai iman da wani annabi ba, su ne ake ce mushrikai, su ne maguzawa, fegan waɗanda ba sa da addini. To musulunci ya nuna mana kusanci da alaƙa tsakaninmu da Yahudawa da Kiristoci, amma ya nuna babu wata alaƙa ko kusanci tsakaninmu da me? Mushrikai, waɗanda su ba sa da addini kwata-kwata. Wace irin alaƙa musulunci tabbatar mana da masu littafi Yahudawa da Kiristoci? Shine cewa mun haɗu akan cewa mun yi iman da an ba annabi littafi daga ina? Daga sama. Su ma sun yi me? Sun yi imani. Su iman da Allah ya aiko manzo, mun yi imani. Sun yi imani cewa akwai ibada da Allah ya tsara ana yi, mu mun yi wannan imani ɗin. To ne yasa sai aka samu me? Alaƙa tsakaninmu da su. Shi yasa lokacin da ƙasar Rome take super power ta duniya, yadda America take yanzu, da aka yi fada tsakanin Ahlul kitabi da maguzawa, sai ƙur'ani ya nuna cewa a lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi murna da farin ciki da Ahlul kitabi suka ci nasara akan me? Akan maguzawa mushrikai. Kuma sai tabbatar cewa wannan shine imani. Allah ce alif lam mim gulbatur rum, sai ce mi? Fi anna wa hum min ba'di galbihim fi bid'i lillahi amru min qablu min ba'd fa yawma idhin yafrahu almu'minun dami bin nasrillahi yansuru man yasha. Duk wanda suka yaƙin ba musulmi ne ba, amma saboda Ahlul kitabi sun fi kusa ga musulmi, sai mu'mine suka yi murna, suka yi farin ciki, kuma sai Allah ya tabbatar cewa wannan shine imani. Kuma a lokacin da Allah ya zo gaya mana mafi ƙiyayyen mutane gare mu, sai ya gaya mana me? La tajidanna ashadda nasu adawatan lil ladzina amanu Yahuda wal ladzina ashraku wal tajidanna aqrabahum mawaddatan min ladzina amanu min allazina qalu inna nasara. Mafi ƙiyayya ga mutane musulmi a duniya su ne mi? Mataki na farko Yahudawa, Banu Isra'ila kenan da Amerika. Na tare da su su ne mi? Wallazina ashraku, su ne mushrikai, maguzawa inda ba sa da addini. Amma mafi kusan alaƙa da musulmi su ne waye? Kiristoci. Saboda me? Zalika bayan minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiru. Kiristoci waɗanda ibada ta dame su ta addini, Ba ta tsalle-tsalle da rawa da mata da 'yan kiɗe-kiɗe da bayyana tsiraici ba. Su ne ruhuban. Ƙissisina suna da karatu, malamai ne na Allah, suka da suke ƙoƙarin bin wannan addinin nasu yadda ya zo. Da matsalar da ke faruwa yanzu, galibin Kiristoci kamar 'yan bida'a ne, 'yan ɗariƙun Tijjaniya da Ƙadiriya. Bid'o'i sun cika addinin nasu. Abubuwan da suke da za ka ɗauko Bible ka tattauna da su, su ci a deban maganar, saboda me? Sun san ba shi ne abin da Bible ya ce a yi ba. To waɗanda ke da ilimi cikin masu ƙoƙarin bin littafin nasu, masu ƙoƙarin ibada, to su ne mafi kusanci ga musulmi, kuma su ne waɗanda ba sa nuna ƙiyayya wato ta zahiri da kuma wadda ta yi muni gawa ga al'umman musulmi. Wannan su ne yanzu ake so a raba mu da su, a shiga tsakaninmu. Dama ƙasar nan masu addini daga musulmi sai waye? Sai Kirista. To an bi hanyoyin da za a haɗa Hausa da Fulani da sunan manoma da makiyaya, abin ya gagara. An fito fili da hanyar bandits, an nuna ƙabilar Fulani su ne mi? Su ne 'yan ta'adda. An ga har yanzu abin bai tasiri ba. An je an shirya da wata shaidaniya tare da waɗansu, an zo an taɓa, an shiga layin da an san duk wanda ya shiga wannan layin ba za a ƙyale shi ba, amma kuma sun shigo layin kuma an ƙyale su. Mutane su fito fili da Hausa a bayyane da babban baki ɓaro-ɓaro suna cewa Shehu Usmanu shaidani ne, azzalumi ne, ɗan ta'adda ne. Yaƙin da ya yaƙin ƙabilanci ne, ba yaƙin musulunci ne ba. Saboda me? A tunzura al'umman musulmi na arewa a yi me? A yi faɗa. Duk wannan bai yi ba. To shine yanzu Trump ya fito da me? Cewa zai kawo farmaki Najeriya ya kare Kiristoci. Saboda duk wancan abubuwan ba a samu damar da za a zo a yaƙin ba, a kai ta'addancin ba. To sai a fito fili ga mana ba da yanzu ba nan muna wani titi Ahmadu Bello Way. In ka zo ka ga manya-manyan cocin da ke gurin da makarantu da abubuwa, duk Najeriya babu, ko a kudu babu inda za ka yi abu sama da haka. Ko a kudu babu sama da abin da ke da Sokoto. Yanzu kai ka isa, kai musulmi Bahaushe ɗan arewa, ka je Niger Delta tsakiyar gari ka yi irin waɗannan abubuwa ɗin na masallaci da makaranta? Baka isa ba. Amma wai duk da haka wai Kiristoci ne wai ake wa kisan ƙare dangi ba. Kisan ƙare dangi wai ake musu. Kai ka ce duk inda aka gansu neman ake a kashe su. Abu ɗaya yana nuna mana cewa ƙasan nan musulmi Hausa Fulani 'yan arewa sun bayar da ƙofar da ba inda aka bayar da ita ga masu addinin Kirista. Ka ɗauki NYSC, 'yan arewa duk wanda aka tura kudu cikin mutum 100 da ƙyar mutum 20 za su zauna kudu. Su kansu kafin su gama kamar suna kan tsinin allura, sun gaji, sun takura, sun shiga kunci. Saboda me? Ba za a ba su damar cikakke ta wurin za su yi ibada ba. A ce su zo wai ga wuri fili ne ma su dinga kiran sallah su yi kaza, ba za su samu wannan damar ba. Ba za a yi su yi marhaban lale hannu biyu da su ba, kyamarsu ake yi.
Mu kuma idan an turo Kiristan kudu mutum 100 nan, to dukkansu zuwa za su, in sun zo kuma 80 ba sa komawa, saboda sun ga zaman lafiya, sun ga mutuntawa, sun ga ƙasa mai arziki, sun ga ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. In kana neman ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, to arewa kenan. Ɗan arewa shine da cewa ƙasa ɗaya ake, al'umma ɗaya, kowa na da 'yanci. Kowane ƙabila, kowane addini zai zo Sokoto ya sai fili a unguwar da ya ga dama, ya yi irin ginin da ya ga dama, ko a Katsina ko a Kano ko a Borno. Amma kai a can kayi kaɗan. Saboda haka duk wannan abin muke nuna mana cewa al'umma arewa, musulmi Hausa Fulani, sun fi kowa mutunta zaman tare, sun fi kowa ba da haƙoƙa na tarayya na addini da zamantakewa. Shi ma Trump yana ji malaminmu ya faɗa, ba taɓa jin malam ya faɗi kalma mai zafi irin wannan ba. Farfesa Sani Rijiyar Lemu ya ce Trump ma ya san ƙarya yake yi, saboda yana da rahotanni na zahiri na baɗini, ya san ba haka ake ba. Amma me ya sanya? Akwai manufa ne. Su Kiristocin da suka yi wannan abun, an riƙe musu kan maciji ne. Ƙungiyar CAN da shugaban majalisar dattawa da sauran su suka riƙe musu kan maciji, duk da su ake yin wannan abun. Domin kowa ya gani a zahiri, an je a tattauna wannan abu a majalisar dokoki ta sanatoci, ya hana cewa ba za a tattauna ba. Saboda me? Ya san Kiristoci ma za su ce wannan abin ƙarya ne, su kuma da su an ka ƙulla shi. Sannan wannan ya nuna cewa shi shugaban ƙasa kamata ya fahimci cewa a ƙasar nan mafi girman ƙiyayya gare shi ita ce matar shi, kuma ita ce take so kai ya sakan tenuwa, saboda ita fasto ce, kuma yanzu first lady ce. Ya kamata ta fito ta bayyana cewa abin da aka faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Su ma kan ya kamata su zo su yi wannan, amma me ba su yi ba? Saboda me? Akwai wata ajanda a ƙarƙashi. Su ko ba kawo mana hari ba, physical hari na makamai, akwai harin da suke so a kawo mana. Tonon silili da suka yi wa kansu na ce ba za a yi Muslim Muslim ba, suka zo na uku. To yanzu shine suke so Amerika ta zauna da shugaban ƙasa cewa in yana so a gane cewa ba a karya musu 'yanci, to a yi Muslim Kiristan, kar a yi Muslim Muslim. Kaga sun samu an yi musu fada da sauran abubuwan da suke da su na bukatu wanda suke so shi ya biya musu, saboda yana da buƙatar ya sakan tenuwa. Ka san mu 'yan Najeriya matsalar mu, wanda ya hau mulki baya son ya sauka, gane yake kamar in ya sauka mutuwa zai yi. Saka duk abin da za a shirya mai, inda ya kansa kwantenuwa ne, to zai karɓe shi. Allah ya tsare mu daga sharrinsu, Allah ya mana maganinsu. Malam ya ce wa bihadha, ya ce me wa bihadha ya ƙulu Malik bin Anas wa Shafi wa Ishaq, cewa a bambanta tsakanin diyar Ahlul kitabi, ba Yahudi da Kirista, a bambanta su tsakanin ba majusi wanda bai da addini, to ita ce fatawar Imam Malik da Imam Shafi da Ishaq. Wa qala ba da ahlul ilmi, waɗansu malamai suka ce diyatul al-yahudi wan nasrani mislu diyatul muslim. Wasu ka ce ai diyar wanda ba musulmi ba, wanda yake ba Yahudi ko Kirista, daidai take da diyar musulmi, ba bambanci. Wa huwa qawlu Sufyan sauri wa ahli al-Kufa. Wannan ita ce fatawar Sufyan Sauri da kuma malaman Kufa, wato masabar Abu Hanifa. Da me suka dogara?
Aya Alqur'ani da Allah ya ce wa in kana min qaumin bainakum bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi. Me mahallin shahid? Zaka ce fadiyatun musallama, a bayar da diya. Sai suka ce wannan hazihi diya al-ma'huda. Mice ce diya? Diyar da musulmi suka sani ita ce diya. Kenan diyar musulmi ita ce diyawa wanda ba musulmi ba, idan ba Yahudi ne ko Kirista. Amma wannan hadisi ya yi ƙaidin waccan aya ɗin, tun da ya fito fili ya ce rabin diyar musulmi. To kenan aya mutlaka ce, hadisi ya yi ƙaidinta. Saboda ka sai a ɗauki hadisi sai kan ce ai aiki da aya da hadisi a lokaci ɗaya. Ya ka ɗauki ayar to an yi mi? An bar hadisi. Na'am.
باب ما جاء في الرجل يقتل عبده. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن الحسن عن سمرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل عبده قتلناه، ومن جلى عبده جلأناه. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب. وقد ذهب بعض أهل العلم من التابعين منهم إبراهيم النخعي إلى هذا، وقال بعض أهل العلم منهم الحسن البصري وعطاء بن أبي رباح: ليس بين الحر والعبد قصاص في النفس ولا فيما دون النفس، وهو قول أحمد وإسحاق. وقال بعضهم: إذا قتل عبده لا يقتل به، وإذا قتل عبده غيره قتل به. وإذا قتل عبده غيره قتل به.
عبد غيره.
وإذا قتل عبد غيره قتل به، وهو قول سفيان الثوري وأهل الكوفة.
Bawa ma ja'a fi rajul yaqtulu abda, hukuncin mutumin da ya kashe bawansa, za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Ko kuma ya je wurin yi mai ladabi sai ya salwantar da wata gaba tashi, kunninsa ko idonsa ko haƙori ko hannu ko abin da ya kama da wannan. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن الحسن عن سمرة رضي الله عنه قال، سمرة يتشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah ya ce man qatala abdahu qatalnahu, duk wanda ya kashe bawansa to za mu kashe shi. Ma'ana duk wanda ya kashe bawansa hukuncin shari'a a kashe shi. Wa man jada abdahu jada'anahu, duk kuma wanda ya salwantar da wata gaba ta bawansa to shi ma za a salwantar da gabarsa. Kala Abu Isa hadha hadisun hasanun garib, wannan hadisi ne mai kyau bako, hadisi ne da'ifi a wurin malamai bai inganta ba. Waƙar dhahaba da ahlul ilmi min at-tabi'ina, waɗansu malamai daga cikin tabi'ai sun tafi akan wato wannan hukuncin, minhum Ibrahimun Nakha'i ila hadha. Ibrahimun Nakha'i ya ce wannan shine hukuncin duk wanda ya kashe bawansa za a kashe shi. Wa qala ba'du ahlul ilmi, waɗansu malamai suka ce minhum an Hasan al-Basri wa Ata bin Abi Rabaha, wannan manyan malamai suka ce laisa bainal hurr wal abd qisasun fi nafsi wala fi ma duna nafs. Suka ce ba a yin kisasi tsakanin ɗa da bawa a abin da ya shafi rai ko kuma abin da yake ba rai ba ya shafi gaba. Saboda haka ba za a kashe ba ɗa don ya kashe bawa ba, sai dai ya kasance A biya diyar shi wannan bawa ɗin, tunda ana aika shi kasuwa a sayar. To tunda ana sayar da shi, to in an kashe sai a yi mi? Sai a yi mai kima, sai a bayar da wayannan kuɗin. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq. Wannan ita ce fitar Imam Ahmad da kuma Imam Ishaq. Wa qala ba'duhum idza qatala abdahu la yuqtalu bihi. Waɗansu malamai suka ce idan ya kashe bawansa to ba za a kashe shi ba. Wa idza qatala abda ghairihi qutila bihi. In ya kashe bawan waninsa ba nashi ba, to sai a kashe shi. Huwa qawlu Sufyan sauri wa ahli Kufa. Wata ce fatar Imam Sauri da malaman Kufa. Waccan dai maganar ita ce mafi inganci cewa ba a yi mi babu kisasi tsakanin ɗa da bawa. Domin nassin Qur'ani me ya ce? Al-hurru wal abdu, amma wal unsa bil unsa. Saboda haka alhurru bil hurr, idan ɗa ya kashe ɗa aimi a kashe shi. Wal abdu bil abdu, idan bawa ya kashe bawa aimi a kashe shi. To wannan shine hukuncin. Me illatul hukum? Nan alhurriya, nan almi al'ubudiyya. In ka fahimci wannan, to wal unsa bil unsa ba zai baka matsala ba. Idan mace ta kashe mace a kashe ta. To sai ka zawo kai upside down, sai ka jirkita abun. Idan mace ta kashe namiji, aimi idan namiji ya kashe mace, to me amfanin wal unsa bil unsa? Amfaninsa shine tafsili ne. Amma illatul hukum tana can wajen wancan alhurriya da mi al'ubudiyya. So ita wannan matan sai a kalli idan macen baiwa ce, to in ta kashe ɗa ko mace baiwa ba za a yi mi ba, ba za a kashe ta ba. Amma idan ya ce sai namiji ɗa ya kashe ta, sai a yi mi, sai kashe, saboda mi sun daidaito wajen mi hurriya. Kuma ita ce illatul hukum, saboda ita ne aka yi hukunci ɗin. Gane tun? Dan baka fahimci illatul hukum ba sai ka ɗauka to yanzu shikenan wal unsa bil unsa, idan namiji ya kashe mace ba za a yi ba, ba za a kashe shi ba. To kuma wannan in ka fahimci wannan kuskure ka fahimta, ba daidai ne ba. Me yasa nan su da suka ce idan ya kashe bawan da ba nashi ba a kashe shi, sai ce maganar su ba ta da inganci? Saboda me? Da bawansa da wanda ba nashi ba duka menene? Dukiya ce. Duka sun yi tarayya cikin ubudiyya cewa su bayi ne, sannan dukiya ce. Suka tunda dukiya ce ba za a salwantar da rai saboda dukiya ba. An gane ai. Ita bauta kuma tun da Allah ya yi duniya ana yin bauta. A kowane addini, a al'adu da komai ana yin bauta. Sai dai ya kasance bautar tana da dalili takamamme ko kuma ta dalili takamamme, tana da ƙa'ida da tsari ko ba ta da ƙa'ida da tsari. Shi yasa shi musulunci ba bauta yake so ba. Shi yasa da an yi abu sai a ce ka fara shi shine mi fatahariru raqaba, sai a ce a iyanta baiwa, a iyanta bawa, a iyanta baiwa. Shi musulunci kullum me yake so? Dan adam ya samu me? Ya samu yanci. Duk kusan abubuwan da ka gani na hukunce-hukunce a musulunci, to ko da musulunci ya zo dama akwai wannan hukunce-hukuncen. To sai musulunci ya bar waɗansu yadda suke, ya kori waɗansu, yawa waɗansu kwaskwarima. Misali yanzu ta kaba ta mata, Idan miji ya mutu, mace ta yi mai wanka. Har 'yan gargajiya suna yi. Yanzu ka je yankunan misali ɓangaren su Zuru ko Naija ko su Taraba ko su Sumaila Kano, ko ka je wajen su Jigawa da sauransu, ko su Katsina, duka inda maguzawa suke, ba su da addini komai, ba sa musulunci, ba sa kiristanci. Amma idan miji ya mutu, mace za ta yi mami? Za ta yi mai takaba. Kuma takaban nan yadda jahilan Larabawa suke kafin zuwan musulunci haka ake yi. Wata nawa? Shekara ɗaya, wata 12. Wanda zai ya taufona minkum wai zaruna azwajan wa azwajin mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Shekara ɗaya ake yi. Bugu da ƙari ma yanzu da ka shiga wannan yankunan na maguzawa, sai ka ga mace ta ɗaura ɗan zane, ga masu sa zanen kenan wanda suka ci gaba. Zane daga cibiyarta ya yi ƙasa, ga mamanta waje, ga kanta waje, an yi mata ƙwalƙwali talkobo. To shi ne alamar takaba take yi. Idan shekarar ta 20 mijin tana mutuwa, za a aske mata gashin ta baki ɗaya, a yi mata ƙwalƙwal. Sannan kuma ta sa zane bakin nan wurin, duk mamanta komai yana waje, ko sanyi ko zafi ko ruwa ba ta lulluɓa, sai an shekara ɗaya. Kai mace in kace mace ta yi aski, ai wata kai mata aski ma hawan jini zai kama ta suke ta mutu, saboda yadda mace take ji da kanta da gashinta take alfahari da shi. Amma saboda haka ne al'ada, da ya shekara 20, da ya shekara 40, da ya shekara 70, ba su jin komai, ana cewa ya mutu za ta ba da a yi mata aski ta ɗaura nan, shi kenan sai an shekara. Da musulunci ya zo farko sai bar ta kaba shekara ɗaya, amma banda aski, banda bayyanar da jiki. Daga baya kuma sai ya rage wata 7 da kwana 20, sai aka bashi wata 4 da kwana 10. To haka za ka ga hukunce-hukunce mafi yawa dama mutane suna da al'adu da ɗabi'unsu da suke hukunce-hukunce irin nasu. Sai musulunci ya zo sai ya ga me ya kamata ya yi. Shi yasa masu magana akan 'yancin mata da 'yancin addini, to bai ko kamata su zo arewa ba. Kamata ya arewa kai a ɗauko wato lambobi na girmamawa da kyaututtuka a basu. Wata uku da suka wuce Bishin FM sun gayyace ni wani program da ni da wani fasto za mu yi Sakkwatakon lahiya. Wata ƙungiya ce ta duniya ta ɗauki nauyin yadda za a yi a daidaita tsakanin kudu da arewa, musulmi da ba musulmi ba, a ba kowa 'yancin shi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Muka je dai har muka fara shirin, har aka gama faston bai zo ba. To ni matashi ya farko da nan na ce dama wannan program ɗin ba arewa ya kamata a yi shi ba, kudu ya kamata a yi shi. Don arewa in ma ana wuce gona da iri wajen ba da 'yanci da dama, to an wuce. Masu wannan program kudu ya kamata su je su ƙarfafa shi don su ba mutane 'yancin yin addininsu, amma ba arewa ba. Haka masu magana 'yancin mata a lokacin jahiliya, yadda ƙur'ani ya tabbatar mana, idan kana da mata uku, kana da babban ɗa, ka rabu da mamashi ko mamashi ta mutu, idan kai magidancin mahaifinsa kan mutu ka bar duniya, duk abin da ka mallaka na dukiya da kadarori da dabbobi, duka wannan namijin shi kaɗai zai gaje su. Wannan babban matan da ka bari na aure shi zai gaje su. Idan dama yana ce mamashi ta hita ko kuma an sake ta, idan ya kasance Suna da sauran, akwai 'yan yarinya karama cikinsu wadda ta birge shi, sai ya aure ta, ci gaba da zaman aure da ita, matar baban shi. In kuma bai da buƙatar su, to sai ya ɗauke su matsayin bayi, sai ya riƙa sa ana jinga aiki da su. In kana da aikin gona, sai ka zo ka yi jinga da shi, sai ya tura su yi aiki ya karɓi kuɗin. Shi yasa Qur'ani ya ce min ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarsun nisaa karha. Baya halatta a gare ku ku riƙa gadon mata alhali ba sa so, wannan abin baya musu daɗi. Kuma sai ce wala tankihu ma nakaha aba ukum min nisa illa ma qad salaf. Sai musulunci ya ruguza wannan. Shine asalin cewa lirijali nasibun mimma walin nisa'i. Sai aka tabbatar ma maza gado, aka tabbatar da me mata gado. Domin da ita mata auren da su 'ya'yan naka mata duk ba sa gado, namijin shi kaɗai zai yi gado. Su a tsarinsu shine duk wanda baya hawan doki ya riƙa makami ya je a yaƙi da shi, to ba zai yi gado ba. Kamar suka ce duk wanda baya zuwa kasuwa, baya zuwa gona, ba shi ke faɗi tashin neman abinci ba, to baya yin gado. Sai musulunci da ce a'a, yadda maza suke gado mata ma suna mi su ma suna yin gado. Amma saboda sai an faɗa da musulunci, sai aka ɗauko abu ƙwara ɗaya. Sai musulunci ce mi da zakar misul hazil unsa yayi ne. Idan an raba gado ɗazu, misali na raba wani gado ɗazu, magidanci ne ya rasu ya bar mahaifansa guda biyu da matarsa da 'ya'ya maza da mata. Mata tana da nawa? 1/8. Mahaifan fa fali kulli wahidin minhuma as-sudus. Kowane sai a ba su shi nawa? 1/6. To 'ya'yan fa sai su gaji sauran dukiyar, sai a ba namiji kaso 2, mace kaso 1. In ka duba yanzu a wannan da aka raba, ita uwar tasu ta fi mazan gado. Ta fi mazan gado. Ita uwar mahaifiyar ta fi mazan gado. Amma yanzu menene abin suka? Cewa cikin 'ya'yan yanzu a ba namiji kaso 2, a ba mace ɗaya. Yanzu shine abin suka. Duk ba a kalli can cewa an ba uwar mai yawa mace ce ba, an ba matar mai yawa mace ce ba, duk ba a kalli wannan abin ba. An fahimci fiƙihun? To kuma a al'adance da abin da shi musulunci ya kalla shine yanzu Malam Khalid misali, ba yana son baban shi ya mutu ba. In yau aka ce mahaifinsa ya rasu, Allah ya gafarta masa, shine babba a gida. Aka raba misali mata sun samu miliyan 5 5, maza sun samu 10 10. Da kuɗin wa za a riƙa yin cefa ne? Wanda bai da lafiya da kuɗin wa za a yi? Nashi. To ashe me yasa aka ce a ba namiji mafi yawa? Saboda su matan da nashi za su riƙa yin amfani. Ina fatan an gane, ba wai don ba a son su ne ba. Abu na biyu, shi namiji yanzu ka kaddara shi ne babba, shekarsa 25, cikin mata akwai shekara 18, 15, 10 kaza. Shi yanzu me yake so yi? Aure. Namiji zai aure ko mace? Eh, mace zai auro. Ita za ta bi wannan abin da an ka ba shi. Su wa'yancan in sun yi aure, in sai ji gidan miji, kudinsu za a ci? Wa zai kawo musu? Zai kawo musu.
Shi yasa za ka ga mace idan tana da sana'a take samun naira 20,000 a wata, to ita ji take lafiya lau. Kai kun ganin kake 100,000 ba su yi ba komai. Saboda ta wannan lada kafa ce. Duk abin da za ta yi ba na dole ne ba. Da kudinta yanzu in kana da mata tana 100,000 cikin aljihu, baka da ko ɗari na ce wani sai cika kuɗin ce wani. Haba ke ko na gafa jarkan nan ta mai ta kare ce, to me dame ka? Ai kai Allah ya dora ma. In kana son ara ma sai ara ma. Ko ba haka ba? Sai ta sauka zata ta ci, kai kuma ai ma me kuka haka nan. To kai ka zama mijin hajiya, ita ke da kuɗi. In ta gada ba ta ɗan ajama kai da kawahu ko kuma ya cinya. Ma'ana dai idan mutum kalli abun da kyau da idon basira ya sa hankali, zai gan cewa musulunci ba wai ya tauye mata 'yancinsu ne ba, ya yi musu abin da zai sa mazan su ƙara samun ƙarfin gwiwa na su yi mi su ɗauki nauyin su taimaka musu. Idan aka baka equal da kai da ita 50-50 iri ɗaya, sai shi irin ma'a yau ita ma kowa ya gane inda dare mai zaman bashi. Saboda haka wannan dai abin da yake nunawa shine akwai bambanci tsakanin 'yanci da mi da bauta, amma jinsi baya da tasiri. Na ce jinsi ana nufin mi male ko female, cewa wannan mace ne ko namiji ne. Idan 'ya'ya ne da mace namiji, ƙimar su ɗaya. Idan bayi ne mace namiji, ƙimar su ɗaya, saboda duka can bauta ta haɗa su, nan kuma 'yanci ya haɗa su. Saka musulunci addini ne na adalci, addini ne na hikima, wanda yake so ya tabbatar da almawadda da kuma arrahama da kuma atta'awun da al'ukhuwa, a sanya 'yan uwantaka, a tabbatar da alaƙa, kyautata alaƙa ta tare da tausayi da taimaka ma juna. Wannan kullum shine musulunci yake mi yake da buƙatar wato ya ga an yi. Shi yasa kullum in an zo maganar dukiya muke yawan yin nasiha. Cewa duk wanda Allah ya sa wani abu a hannunsa, to ya ɗauka cewa Allah ya bashi ne shi da danginsa da sauran mabukata. Kar ya ɗauka shi ne kaɗai Allah ya baiwa. Da ka ɗauka haka to ka samu matsala. Kuma kullum ka hararo cewa wannan abin fara na samu ba wayo na ba ne ba, ba dabara ta bace ba, ba ƙarfi na ne ba, iyawa ta wace ba. Abin ya zauna a zuciyarka da ƙwalwarka zai taimaka ma ƙwarai wajen yadda za ka yi tasarruf, ya za gudanar da mi wannan dukiya ɗin. Ai na bayan mu kisan mutane guda uku ko? Dawa dawa, da makaho, da kuturu, da mai sanko. So kullum in kana tuna baya, abin yana zauna a ƙwaƙwalwarka da zuciyarka, to za ka kasance abdan shakura, bawa mai godiyar Allah, ba za ka kasance butulu ba. Amma in ba kallon baya, kullum sa'o'inka na gabar kai kake kallo, to za ka wa mutane ɗagawa da girman kai, za ka nuna izza, kuma za ka yi wa Allah butulci cikin abin da kake yi. Kuma kullum muna yawan faɗa, an ce Allah ya sa wani abu hannunka ba sai ka yi kuɗi ba. Ka fi yayanka hali, ka fi ƙaninka hali, ka fi kawunka hali, ka yi baffanka hali, to ka taimake shi. Kar mu rena harkar ciyar wannan na muka gani abinci. Kana makwabtaka da gidan ƙaninka ko yayanka ko kawunka ko baffanka ko wani mabukaci ko wasu marayu, ɗan kwanon nan ɗaya na abinci safe rana dare, Shi duk aka yi abinci a sanya musu. Ko da baka ƙara yawan abincin gidanka ba, matarka ɗaya da 'ya'yanka huɗu kai ne, wannan abincin a ciki a zuwa sai da za a samu kowa su ma a sanya musu. Idan Zaidu ya yi, Amuru ya yi, Ibrahim ya yi, waye ya yi, me za a samu cikin rayuwa? Sauƙi za a samu. Amma in kowa a dahe gidan shi a cinye gidan shi, ba za a samu wato tausayi da kuma taimaka ma wanda baya da ƙarfi ba. Allah ya sanya mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.